Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, Raihana, miƙon wayata. Maganar Abba ta katse tunaninsu. Ba musu ta miƙe, jikinta har wani rawa yake yi. Tsabar tashin hankali da kuma kukan da ta ce. Ga muryar mami da ke ihu da kururuwa sai ta kashe su su duka ya cika gidan da kunnuwansu. Ta ɗauko saman kujera kusa da tarbi da kuma hankicin ɗinsa na shirin fita kasuwa ta miƙa masa. Kai tsaye lambar Ridwan ya kira. Bayan sun gaisa ya ce ya zo gidansa yanzu, yana son ganinsa. Ko da ya ajiye wayar sai kawai fitowa ta rarrafo gaban Abba cikin kuka ta ce, Abba, don Allah ka yi haƙuri, kar ka sa a kama mami. Ku yafe mata, wallahi sharrin sheɗan ne. Abban kallonta kawai yayi sai ya girgiza kai yana murmushin yaƙi. Wato dai fituwa ba za ta taɓa yin hankali ba. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Abba, kar ka saurare ta, mami ta cancanci a yi mata kowane kalar hukunci. Abin da ta aikata baya buƙatar a yafe mata. Da a ce ana sauya uwa, wallahi yau ni Raihana sai na sauya. Sai ta ƙara fashewa da kuka mai tsuma zuciya, tausayinta sosai suka ji. Anti Mai Jidda ta rungumo ta a jikinta tana rarrashinta. Nata hawayen na zuba, shi dai Abba har sannan bai ce ufan ba. Sallama Humaira ce ya sanya suka dubi hanyar falon. Dama ita kam kai tsaye ɓangaren abbanta take soma shiga kafin ko ina tun bayan aurenta. Ganin yanayinsu ya sanya annurin da ta shigo da shi ya ɗauke ɗif. Ta ji ƙirjinta na bugu, sai ta shigo falon da sanyayyar gwiwa. Ga dai abbanta zaune, ballantana ta ce ko ciwon sa ne ya tashi. Ta durƙusa a gabansu ta kasa cewa uffan. Sai dai ta dubi wannan da kallo sannan ta koma kan wancan. Sautin muryar mami da ya karaɗe gidan ya shiga kunnuwanta. Ihu take tana a buɗe mata ƙofa sai ta raba kowa da numfashinsa. A nan ta gano inda matsalar take, wato kishin auren da abban yayi ne yake cin mami har ta tada hankalin mutan gidan. Amma kuma kai kamar dai wani abin ne babba ya faru. Yadda ta ga Ummita da Raihana suna kuka sai ita ma ta ji nata zuciyar ta karye. Ba ta son ganin babba yana kuka, kawai sai ta shiga nata hawayen. Don Allah me ya faru? Me ke faruwa da mami take ihu babu wanda ya je taimakonta? Ummita ta girgiza kai. Wa zai je? Babu wanda zai je. Humaira, mami ta cuci rayukanmu. Ta kashe mana iyayenmu saboda son zuciyarta. Mami ce silar mutuwar iyayena a gobara. Ta kuma yi silar mutuwar mahaifiyarki. Sau Humaira ta ɗauke wuta har wani jiri ta ji na son kama ta. Wannan wace iriyar maganar banza ce kike yi? Ba maganar banza ba ce Humaira, da gaske mami ta aikata. Faɗin Raihana tana shashsheƙa, ita Humaira kasa magana ma ta yi, don ƙasar maranta har wani irin ɗaurewa ta yi ta riƙe shi tamau, tana salati da girgiza kai. Hawaye kawai ke kwaranya suke yayin da ƙwaƙwalwarta ke tunanin tarin alkhairan da mami ta nuna mata a farkon zuwanta. Ashe duk na banza ne, ita ta kashe mahaifiyarta. Zuwa Ridwan ne ya katse wannan zaman jimamin, suka shigo tare da Fadil wanda yake tsaye jikin motarsa yana neman layin Humaira. Su kansu sun sha jinin jikinsu na yadda suka tarar da mutanen gidan. Zuwa lokacin mami ta bar maganganu sun dai ji ta yi shiru. Fadil gaba ɗaya hankalinsa na ga matarsa da ke cikin wani hali na tashin hankali. Ga dai Abba da alamun sauƙi a tattare da shi. Sai da aka gaisa sannan Abba ya kora wa Ridwan bayanin dukkanin laifukan da mami ta faɗi da bakinta ta aikata su. Sun girgiza matuƙa, babu ɓata lokaci. Ridwan ya yi waya don a zo a tafi da ita bisa umarnin Abba. Ko da dama ko Abban bai ce a kama ta ba, ya halatta a hukunta ta a shari'ance. Fituwa da Taslim sai faman kuka za a tafi da maminsu. Fituwa har da miƙewa ta yi falon mami ta kira Mubarak, hankali tashe ta sanar da shi dukkan abin da ke faruwa. Dama yana shirin tawowa kana. Ba ta tsaya a nan ba sai da ta kira siyasar ta ce su dawo gida don Abba ya sa a kama maminsu a tafi da ita. Jin kaɗan kuwa sai ga jami'an tsaro mata da maza. Ko da aka buɗe tana zaune tana ta surutai ita kaɗai, sai kuma can ta kwashe da dariya. Akan idanunsu aka sanya mata ankwa tana fisge-fisge. Ita dai a barta ta kashe Mai Jidda da Abba da su Humaira.
Haka aka tasa ƙeyarta aka tafi. Humaira kuwa wani sabon ciwo da ya murɗo mata sai ga ta a durƙushe a ƙasa. Da azama Fadil da ma jama'ar wurin suka yi kanta, kankace mai kuma sai ga jini ya ɓalle mata. Aka kwashe ta zuwa asibitin. Sai dai ina tuni sun yi asarar ciki da ke jikinta ɗan watanni 2 wanda ko Fadil bata kai ga sanarwa ba. A cewarta za ta bashi mamaki ne wannan zubewar cikin ya ƙara jefa Fadil cikin tsananin damuwa. Da a ce ya san ma tana da cikin, ai ba zai bari ko gidan ta zo ba, balle ta duba jikin Abba, ballantana wani abin ya taso. Sai kuma can ya sha istighfari, tunawar fa da yayi ba fa ikonsa ba ne. Kankace mai labarin kama Hajiya Maryam ya karaɗe unguwa da ma wasu mutanen. Alhaji Fadil da su IBB da dadinsa har gida suka zo jajantawa Abba. Hakanan ‘yan uwan Abba haka aka dinga zuwa, masu kuka na yi, masu zagin mami suna yi. Sai ya kasance kamar yanzu ne aka yi rasuwar Jamila da Sani da kuma Fatima. Kawu Takanas Humaira ta kira ta labarta masa komai. Haka ya biyo hanya shi da Hajji zuwa Najeriya don ya tabbatar wa kansa. A dai satin da fitar wannan zancen babu inda bai shiga ba, yanar gizo, kafafen talabijin da gidajen rediyo duka. Mubarak ko da ya zo sai ya tarar da tashin hankali biyu, ga na batun auren Ummita da Ridwan, ga kuma na mami. Yana kuma ji a jikinsa ko da ba Ridwan abin da mahaifiyarsa ta aikata ga Ummita baya jin za ta aminta ta auri jininta. Kai shi kan kunya ma yake ji na wannan abin da ya faru. Yankewa mami hukunci ya ƙi yiwuwa dalilin taɓin ƙwaƙwalwar da likita ya tabbatar bincike cewa tana da shi. Hakanan aka tura ta zuwa gidan mahaukata da zummar sai ta warke sannan za a yanke mata hukunci. Gidan gaba ɗaya babu daɗi, Abba koyaushe cikin hawaye da kuma dana sanin auren mami. Sai ko Ummita da take kwantar da nata hankalin. Kullum cikin kuka. Kasa zaman gidan matai ita da Raihana suka tattara suka ƙara komawa wajen Baba Amina. Humaira kuwa daga asibiti ma bayan an sallame ta, Fadil gidansa ya yi da ita, inda Hajjo take kula da ita da yi mata duk abin da ya dace don jikinta ya dawo daidai gami da kwantar mata da hankali. Abba sam ya ƙi ɗaga bikin su Ummita, hakanan aka ɗaura auren dan ma na Raihana ne aka kusan fasawa dalilin ƙananan magana daga dangin Al'amin, inda kai ya rarrabu. Mahaifiyarsa da wasu ayayyin nasa na ta cewa ba zai aure jinin azzalima mami ba, wasu kuwa musamman mahaifinsa sun ce babu gudu babu fashi, tunda dai ɗiya ce wadda ta samu kyakkyawan shaidu daga jama'a, to shi kam ba zai fasa ba, kuma ɗansa ya ji ya gani yana so. Haka aka ɗaura auren ba da son ran mahaifiyarsa ba. Sati guda kawai suka ƙara a gida sannan suka tare. Baba Amina ta yi iya ƙoƙarinta wajen gyara su da ma yi musu dukkanin abin da ya dace. Ta kuma samu yaran sun ɗan dawo nutsuwarsu. Haka nan Humaira ma an samu kanta ta fawwala wa Ubangiji komai. Balle kuma da Anti Mai Jidda ta zama mai ɗebe musu kewa. Ko kaɗan ba ta bari ta bar shi zaune jigum a halin tunani. Taslim dai Abba ko kallonta baya yi, gaba ɗaya ta koma wata abar tausayi. Ga Hamza ya zo har gida ya karɓi ɗiyarsa Anisa. Abba ko kaɗan bai hana shi ba, sai ma goya mishi baya da yi. Wannan ya ƙara sanyawa ta yi wa kanta karatun ta nutsu. Bayan shekaru 7, ta fara falon gidan Alhaji Yusuf mai agogo cike yake da yara da ke faman hayaniya wanda ya cika kunnuwansu har baya jin abin da ake faɗi a tashar CRTV da ya ƙura wa idanu. Shigowar matarsa Hajiya Mai Jidda ne ya sanya shi saurin yin hamdala a fili bayan ya amsa sallamarta. Madalla da 'yar aljanna, kin shigo a daidai, tattara jikokin nan naki su fice min na ji halin da duniya take ciki. Ta yi murmushi ta dube su. Ahmad wanda shine shugaban sanya su tsalle-tsalle da ihun ɗaga Ummita, sai 'yan biyun Humaira, Farida da Fadila, sai ko Afnan da Yazid 'ya'yan Raihana da kuma Yusra ɗiyar Ummita. Su shida amma kamar 16 ne a ajiye a falon. Ahmad, maza ja tawagar ku, ku je can ƙasa falo na ga innarku Amina ta zo. Jin haka yaran suka ɗunguma da ihunsu da komai wanda ya fi na baya zuwa babban falon Hajiya Mai Jidda da ke ƙasa. Idan ka ga gidan na Abba a yanzu ba za ka ce shi ne aka taɓa rayuwa a cikinsa ba can baya. Babu wani abu da ba a sauya tsarinsa a ciki ba. Ta ƙarasa ta zauna daidai lokacin da mai labaran ya soma magana akan Hajiya Maryam, matar da shekaru 7 a baya aka fasa yanke mata hukunci sanadin hauka. Cikin iko na Ubangiji ta samu lafiya ta warke ras bisa tabbacin da aka samu daga wurin ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa Dr. Yusha'u Rano. Sai dai kuma ba a nan gizo ke saƙar ba. Abba ya katse yana mai jin wani irin ɗaci a ransa. Anti Maijidda ta dube shi gami da ɗan dafe hannunsa. Na ga alama baka ƙaunar wannan labarin. Tun jiya da aka yi zaman shari'an nan kake matsawa kanka da tunani. Abba ya murmushin yaƙi. Haba Jidda, kin san dole na ji zafin wannan al'amarin.
Na sani alƙalin gwamnati sun ya ƙoƙarinsa na ganin an samu ƙwaƙƙwarar shaida da za a yanke wa matarsa hukunci da shi a gaban alƙali, amma kuma babu ko da ɗigo. Sai dai ta ina kike tsammanin hukunci zai min daɗi bayan ta yanke ƙauna tsakanina da ɗan uwana? Kai, bana jin a duniyar nan zan iya yafe wa Maryam, ta cutar da ni ƙarshe. Ajiyar zuciya ta saki ta jinjina kai. Tabbas haka ne, ba kai kaɗai ba, ta yi wa kowannenmu taban da har abada ba za mu mance da shi ba. Amma babu yadda muka iya, tunda mai afkuwa ya riga ya afku. Don Allah ka cire komai a ranka. Ina mai tabbatar maka cewa duk inda Maryam za ta shiga a duniyar nan, alhaki ba zai bari ta rantsa ba. Ai haƙoƙin da ta ci yawa ne da su. Wallahi tun bata mutu ba za ta soma girbar abin da ta shuka. Allahu ya sa haka. Sallamar Kasim ce ta katse Anti Mai Jidda. Gaba ɗaya ya tsome, ya yi wata iriyar rama saboda masifar shaye-shaye da ya yi a baya, wanda a yanzu ya haɗu da ciwon hanta da ya sanadiyar bashi tsoro har ya yi wa kansa faɗa, da kuma taimakon addu'a da nasiyoyi daga Abba da ma Anti Mai Jidda da ta tashi jiki. Aka samu ya rabu da sha. Durƙusa ya gaishe su, suka amsa da kulawa. Abba, dama mami ce ta zo gidan nan, tana falon ƙasa. Har ga Allah shi bai ma kawo wace mamin ba. Wace ce mami? Ya tambaya da zuciya ɗaya. Anti Mai Jidda kuwa tuni ta je gano, wato dai Hajiya Maryam ba ta da kunya. Kenan tana nufin ta biyo igiyar aurenta, tunda har yanzu da aure tsakaninta da Abba. Bai tsinka igiyar ba, sai ta yi shiru kawai tana jin Kasim na yi mishi bayanin cewa mami. A ƙarshe ta ga ya fusata yana faɗin me ya kawo ta gidansa. Kafin ma su kai ga wani yunƙuri sai ga sallamar ta a falon. Gaba ɗaya suka dube ta. Hajiya Maryam sarkin gayu da ƙamshi ita ce cikin wani tsohon atamfar shekara da shekaru. Sai ko hijabi koɗaɗɗe da ke jikinta, ta rame ƙwarai kuma ta yi duhu. Hakan ya ƙara bayyana gajartarta. Ta ƙaraso tana ƙarewa falon kallo. Ko ba a faɗa ba an narka uban dukiya. Ganin Mai Jidda ya sa wani abu ya soki zuciyarta, ta kau da kai idanu daga kanta ta maida saman na Abba. Kan ta kai ga magana ya riga ta bayan fitar Kasim. Me ya kawo ki gidana? Da ɗimbin mamaki ta dube shi. Yusuf, ni kake tambaya me ya kawo ni gidanka? Kai fa mijina ne, uban ‘ya'yana, ai duk lalacewa ta bai kamata ka wulaƙanta ni ba. Ya ɗan ɗaga mata hannu, dakata ke Maryam, ai baki da darajar da za a wulaƙanta ki domin sa. Dama can kura ce da fatar akuya. Ni dai babu wani ja'in ja da zan tsaya yi da ke. Aure kuma da kike maganar sa ki je, babu shi tsakaninmu. Na sake ki har abada, bana jin zan ƙara rayuwa da ke Maryam. Abin da kika aikata min da zuri'ata, ke da Allah wannan. Ga ki ga duniyar ta ishe ki, ki tattara ki fice min daga gida. Wallahi daidai da daƙiƙa ba ƙaunar ganin ki nake ba. Mami ta ji wata kaɗuwa sosai a tarihin rayuwarta, ai ba ta taɓa kawo saki tsakaninta da shi ba. Yau kuma ya sake ta a gaban maƙiyarta ta yi ƙwafa. Dama na san arana tun da ka auri Mai Jidda, ke kuma sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Yusuf, kai kuma wallahi sai ka san kayi da ‘yar halak. Allah ya isa tsakanina da ku. Tana kaiwa nan ta juya fu ta bar falon tana kuka. Shikenan ita kam ta shiga uku. Abubuwa 10 da 20 sun bi sun haɗe mata. Mai gadin ya bi ta da kallon tsaf yana mai nazartar yanayin halittarta. Ya kai ta makura, don haka a tunzura ta ce, "Wai Bello, baka shaida ni ba ne? Hajiya Maryam ce, aminiyar Hajiya Lubna, uwar gidan Honorable." Sai a sannan ya ɗauki murya da ma kamanni, abin da ya ɗaure masa kai yadda duk ta lalace ta yi muguwar rama. Kamar ba ita ce wannan hajiyar mai takama ba da take zuwa tana amsa gaisuwarsa da ƙyar. Dama can ya tsane ta, ballantana da wannan ɗanyen aikin da ta yi na rashin imani ya cika ko'ina. Duk da a yanzu ya zama cikin tsofaffin labarai, amma jin ta fito ya ƙara ta da cece kuce a wurin jama'a. Ina magana Bello, ka yi min banza kuma ka tare hanya. Ya ɗaure fuska ta mau yana zabga mata rara. Wacce kika zo wajenta ai tuni ita ma ta jima da barin gidan nan. Can garin bin yawon bokayenta ta kama hanyar Chadi a mota ta yi mummunan hatsari. Aka yanke mata ƙafa guda. Yanzu dai ta koma garinsu can ƙauyen Ayo cikin Jigawa. Domin Alhaji tuni ya sallama mata. Magana nan da nake miki shekaru 5 kenan da afkuwarsa. Sai ki bi ta can. Ya ƙarashe yana juya mata ƙeya. Mami sai ta ji wani irin yam, tsikar jikinta ya tashi. An yanke wa Hajiya Lubna ƙafa kuma ta koma ƙauye, ita kuwa ta shiga uku. Da Hajiya Lubna ta dogara wurin da take tunanin za ta samu kuɗaɗen da ta biyo bashi waɗanda ta aika mata ta akawun don ta tura ga Babandi. Bata kai da tura masa ba ne a lokacin suka samu labarin mutuwarsa ta hanyar yaronsa na ƙut da ƙut. Ga babu komai a akawun ɗin nata kaf ta haɗa don a yi mata aiki mai kyau akan Abba da Mai Jidda da kuma Humaira. Kuka sosai ta fashe da shi, a wani gefen kuma na takaici da tunanin inda za ta nufa.
Kasim ya ce mata Mubarak ya yi aure kuma yana zaune a can kudu da matarsa, kuma biyar biya ya aura musulma. Ta dai karɓi lambarsa da zummar za ta kira shi. Hakanan ta juya saboda mitar da Bello ke yi akan ta bar ƙofar gidan kar ta yi masa sanadin aikinsa. Kai tsaye gidan Fituwa ta nufa, wanda dama tun farko ita ce wadda ta je ta taho da ita. Amma fir mami ta ki zama ko 'yan mintuna 5 ne, ta ce ita dai sai ta je ga Abba ta koma ɗakin aurenta. Duk yadda Fituwa ta so ta nuna mata hakan ba mai yiwuwa ba ne, ta yi kunnen uwar shegu da ita. Ta iske Fituwar zaune tana cin fura da mai sai ko salad da ta yanka a kai. Tana ganin ta ta yi saurin miƙewa tsaye. Mami, kin je ya kuka yi da Abba? Sai ta zauna ta fashe da kuka. Cikin kukan ta ba Fituwa labarin komai har na zuwanta gidan Hajiya Lubna. Fituwa ta koma ta zauna jikinta a mace tana sharce na tawaye. Mami, kin gani ko? Ni na san Abba har abada ba zai mayar da ke ɗakin ki ba. Kin ma yi kuskuren tunkarar su. Mami, komai fa da ke faruwa ke ce sillarsa. Kin jefa rayukanmu cikin masifu iri-iri, tsabar son zuciya irin naki. Ni yanzu ki dube ni mami, da abin da nake karewa koyaushe. Cimar da nake ci kawai lokutan da nake kwaɗayinsa shi ya zame min cin safe da rana. Arzikin da Yakubu ke takama da shi babu. Ya saki ‘yar Suno, ni kuma da uwar gidansa ya rantse ko za a kashe shi ba zai sake mu ba. Ko da dai ni nake son sakin saboda cin mutuncin da wulaƙancin da gorin da yake yi min tun faruwar lamarinki. Abba ya mara masa baya akan idan har na kashe aure na to ba dai gidansa ba. Shi kuwa ya hau ya zauna. Ɗan abin da zan samu na kuɗi daga yayyuna haka zai zo ya amshe su ta hanyar yi min daɗin baki, wata ran har da duka. Mami, kina kallo dai ya ganki a gidan nan, amma kasancewar girma ya faɗi bai ko kalle ki ba, ballantana a kai gaisuwa. Ki yi haƙuri mami, amma bayan fitarki ya ce min bai yarda ba kuma bai amince da zamanki a gidansa ba. Akan haka har faɗa maka ya kira Abba ya sanar da shi, shi ma kuma Abba ya ce ko da wasa kika zauna sai ya ɗauki mataki a kaina. Ni dai na shiga uku wallahi, rayuwa duka babu daɗi a tsawon shekarun aure na da Yakubu. Ga haihuwa da nake so amma an tabbatar min ba zan haihu ba saboda mahaifar ta samu matsala. Mami, ke ce silar gurɓacewar tarbiyyar mu, ke kika ja mana. Sai ta fashe da kuka sosai fiye da na baya. Mami ita ma kukan ta soma iyakar ƙarfinta. Tausayin kanta da na ɗiyarta na ƙara mamayarta. A'a Fituwa, ni ban cutar da ku ba. Hasali ma na fi ƙauna na ga rayuwarku ta inganta. Akwai uwar da ke son ganin ta gurɓatar da rayuwar 'ya'yanta? Na yi komai don na samar da dawwammamen farin ciki a duniyarku. Sai dai abin ya juye. Ku yi haƙuri, zan gyara komai. Fituwa ta ɗago raunin idanunta da suka cika da kuka. Fuskar nan har ta yi jajir. Me za ki gyara mami? Wani mummunar za ki ƙara aikatawa da sunan gyara? Ajiyar zuciya mamin ta sauke tana jan hanci. Babu wanda zan ƙara kashewa, amma ai ina da haƙƙi akan ɗana Mubarak. Zan kira shi, shi zai nema min muhallin zama, ba zan kashe maki aure ba. Ita kuwa Taslim, duk da ta ƙara kirana da wata ɓoyayyar lambar, ki yi mata albishir da fitowata, ki kuma roƙe ta akan ta dawo gida, ta bar duk inda take ta zo maminta ta tuba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.